Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairi a cikin ku shine mafi alkhairi ga iyalansa, ni ko ni ne mafi alkhairi ga iyalaina. Shin wannan alkhairi me yake nufi? Na farko, sa ma 'ya'yanka tauhidi su tashi da kaɗaita Allah ba tare da shirka ba. Na biyu, koyar da su alƙur'ani. Na uku, ɗora su akan shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, ya zamto ka kiyaye duk wani haƙƙi na mutuncinsu. Kar ka zama uba na banza wanda za a zagi 'ya'yanka saboda halinka. Sannan kuma kai ƙoƙari duk abin da Allah ya baka na dukiya, 'ya'yanka da iyalanka su more ka su amfana. Alkhairi ne, arziki ne, kuma hanya ce da ke buɗawa. Kar Allah ya baka ka zama mai kuntatawa, mai ƙorafi alhalin kana da daman yi. Wallahi tun da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan alkhairi ne, to alkhairi ne ko mun gane ko ba mu gane ba. Ko kuma mata, a zama masu haƙuri. Idan miji bai da shi, kar a yi raki, a roƙi Allah ya bashi daga halal. Idan ya kawo, ai tattalin ɗan abin da Allah ya bashi. Allah ka haɗa mu da iyalanmu a gidan tsira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.